Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Zo Mu Zauna, wanda ni Ziya'atul Haq Usman Tahir ke gabatar muku a kowane mako. A wannan makon zaurenmu na Fact Hausa ya karɓi bakuncin babban bako, wato limamin canji. Ina ka fito yaƙi domin karɓar haƙƙin talakawa, ina za ka je ƙwato talakawa 'yancinsu? Ko kamara bai haska muku shi ba, na san zuciyanku ya raya muku wane ne a zauren Fact Hausa. Ba kowa ba ne, baƙonmu ne daga birnin Sin, wato Kawu Mansur, wanda kuka fi sani da Ɗan Bello. Malam Bello Galadanci, barka da zuwa zauren Fact Hausa.
Barka kaɗai, da fatan na lafiya.
Sauran masu kallo 'yan uwa za su yarda da ni idan na ce muna missing Kawu Mansur. Yaya ake ciki ne? A dawo mana da Kawu Mansur.
Kawu Mansur zuwa ya je ciyo bashi ya kasa biya.
Shi ne an kulle shi ne ko kuma yana?
An kulle shi ne, ya gudu ne, mutane zuwa sani.
Dan Allah Kawu Mansur ya dawo. Tsiran sannan kuma da Ɗan Bello ya saka aka yi guga aka cinye mishi. Ya za a yi? Ba a kyautawa Kawu Mansur.
Ba a masa adalci, amma shi ma in ya samu waje yana rashin kyautawa.
Bar mu dawo zancen Najeriya in baka damu ba. Wai shugaban ƙasa zaka nema?
A'a.
To an ce poster suna ta yawo a gari.
To in zan yi poster, zan yi irin wannan mara quality ɗin ne.
Poster ba quality ke.
Ni malamin makaranta ne, kuma alhamdulillah ina jin daɗin koyarwa, tun ina yaro nake so na koyar. Kuma da yake a Najeriya mutum ya ce ya yi girma yana so ya zama malamin makaranta, ba za a yi maka kallon wanda ya san abin da yake yi.
Haka ne.
Shi yasa sai na watsar, amma kuma alhamdulillah bayan na fita waje na je na ga inda zan iya koyarwa kuma cikin mutunci, shi kenan sai na yi karatun koyarwa nan. Kuma yanzu abin da nake kenan. To burina shine insha Allah wata rana ƙasar nan ta gyaru, makarantunmu suka kai kamar irin na wajen, to za mu iya dawowa mu zo mu koyar a nan. To yanzu domin a samu hakan shine muke ɗan faɗi tashi tare da mutane da dama, musamman matasan arewacin Najeriya, domin gani an ɗaga ƙasar ta kai wannan yanayi insha Allah.
To dakta, kana ganin kamar matasan arewa sun shirya ma wannan babban jihadi da kake so ka yi?
Ai wani lokacin ba sai sun shirya ba, saboda idan akwai buƙata na abu da gaggawa, to nan shiri ba na mutum ba ne. Halin da mutanen ƙasa suka shiga yanzu, musamman na rashin ilimi, rashin makarantu, mutane suna cikin rashin kuɗi, mai ya yi tsada, ga rashin tsaro. Waɗannan abubuwa ne wanda mahimmancinsu ya wuce a ce sai an shirya. Ya kamata a ce duk an haɗa ƙarfi da ƙarfe, an zage dantse, an takali waɗannan, ko bacci ake, ko a zaune ake, ko a tsaye ake. Saboda ba mu da wata ƙasa in ba Najeriya.
Daga TikTok har Instagram, duk da akwai waɗanda suke agreeing da kai, akwai kuma waɗanda suke ganin kaman abin da kake yi bai dace ba.
Eh to ai hakan yana da kyau. A duk ranar da ka samu kowa yana amincewa da abin da kake, to akwai matsala. Saboda ɗan adam shi ajizi ne. Kuma in aka ce kowa ra'ayinsa ɗaya, to ba za a samu ci gaba. Shi bambancin ra'ayi yana taimakawa wajen kawo mabambantan abubuwa wanda za a iya dubawa a zaɓi guda ɗaya. Haka zalika, ni ma zan so in ringa samun gyara, musamman idan mutane ba su amince ba, in gani watakila akwai gyara in mutum ya samu ya gyara. Saboda haka wannan abu ne mai kyau da ma aka samu ɗan suna shiga har suna cewa ba su amince.
A duk abubuwan da kake yi, arewacin Najeriya kai focusing on. Ban taɓa ji ka ce ko maybe ka yi ban gani ba ne, ka yi magana akan gwamnonin ɗayar shiyar ba. Arewa dai ka tsaya kake ƙoƙarin ganin abubuwa sun daidaita. Me yasa haka? Najeriya ai duk ɗaya ce.
Haka ne, amma sai ka fara da gida tukunna. Idan kana rajin cewa a yi daidai, to kai kanka sai ka fara yin daidai. Sannan ka nemi mutanen da suke cikin gidanku su ma su yi daidai. Sannan watakila 'yan unguwa, sannan 'yan ƙaramar hukuma. Haka to a halin yanzu, alhamdulillahi, mun fi mai da hankali akan arewacin Najeriya saboda irin ƙalubale da muke fama da shi.
Wanda wani lokacin za a iya cewa ya fi na wasu ɓangarorin ƙasar. Kuma ganin irin adadin mutane da muke da su, da rashin ilimi, da rashin tsaro, da rashin ayyukan yi, akwai buƙatar a samu wasu wanda ma za su ringa taimaka domin ƙara jaddada fafutukar da kuma ganin mutanen su ma sun idanunsu ya ƙara buɗewa yadda ba za a yawaita arewa nisa sosai.
To yanzu ka samu masu taimaka maka?
Alhamdulillah, ai tun kafin na fara ma akwai dama waɗanda suke yi. Mun ga irin abubuwan da suka yi sun ba mu ƙarfin gwiwa, sun tsuma mun shigo. Kuma alhamdulillah akwai su ma waɗanda za mu ce abin ya ba su sha'awa ko kuma sun samu alƙibla su ma sun fara. To wannan shi.
Amma ka ce wasu sun yi, ai ina ganin kamar su Sir Ahmadu Bello, su Abubakar Tafawa Balewa kamar su ne suka yi, su Malam Aminu Kano, kamar kafin ka fara babu waɗanda suke yi.
Akwai waɗanda suke yi gaskiya da yawa. Ko a yanzu wasu suna cikin majalisu, wasu gwamnoni ne, wasu har yanzu 'yan siyasa ne. Sai dai wataƙila su a irin yadda suka yi ba lallai ba ne a ce an san su ko irin salon nasu ya yi kama da irin nawa. Ɗaya daga cikin abubuwan da suka sa yanzu za a iya cewa ga shi nan kana wannan aiki shine wannan social media. Alhamdulillah, saboda shi yanzu yana ƙara ƙarfi kuma yana da tasiri sosai a kan rayuwar jama'a. To shi yasa shi yake ɗan ƙara haska irin abubuwan da muke yi. Kuma haka yake ƙara haska irin matsalolin da ake da su, kuma yake ƙara haska wa jama'a inda al'umma ta dosa.
Ko in ce ka gina sabon makaranta ne ma wanda aji ya fi ƙarfin renovation dan ta riga da ta mutu. Ka yi a Kano ko? Ka kuma je Katsina. Ka yi boreholes guda uku wanda communities 10 ke shan ruwa daga wurin. Wannan abu daga aljihunka ka yi?
Eh, daga aljihuna ne. Saboda muna so ne na farko su jama'a su ga irin adadin kuɗin da za a iya kashewa domin warware matsaloli masu matuƙar muhimmanci da suka zame wa al'umma kaka gida. Na biyu kuma domin ƙarfafa matasan mu gwiwa su ma su san cewa da akwai irin abubuwan da za su iya yi ba dole sai don amfanin kansu ba, don amfanin al'umma. Amma shi kanshi a cikin zuciyarka ka ji daɗi cewa ka warware wani matsala, wannan abin ba ƙaramin ni'ima ba ce.
Kuma ka yi maternity ward ma?
Eh, wannan ba ni kaɗai ne ba, ni da abokina Barista Abba Hikima da Sharifuddin Bature shi ne muka haɗa muka ƙara gyara wannan ɗakin haihuwa ɗin.
Shi kuma ɗakin haihuwa a ina yake?
Shi yana wani gari wai shi Romo a ƙaramar hukumar Bagwai da ke Kano.
Da gaske ne kai ba ɗan Najeriya ba ne?
Eh, a'a, ni ɗan Najeriya ne amma kuma ina da za a ce ruwa biyu da kuma America.
To mutane sun ce saboda wannan American ne saka kake abin da kake kai tsaye ba ka tsoro. Saboda ka san ba za a iya taɓa ka a Najeriya ba, kai ɗan Amerika ne.
Eh, to ai akwai 'yan Najeriya 'yan America da yawa.
Me yasa ba su yi?
Yawa ba sa yi.
Haka. Da gaske ne da ka shigo Najeriya an kama ka?
Eh, gaskiya an karɓe min fasfo da kayana.
Fasfo ɗin wanne aka karɓa?
Duka biyun aka karɓe.
Da na Najeriya da na Amerika? Babban magana.
Da kayana kuma aka, kamar zan ce aka turke ni dai akan cewa a shiga mota a tafi. To sai Allah ya sa Barista Abba Hikima ya zo daga baya. Bayan ya zo aka ɗan yi turanci haka irin na lauyoyi, aka bubbuga wayoyi. To dai sai daga baya kuma aka ce to ga fasfo ɗinka. Sai da dare.
Kuma ba su faɗi tun farko na me yasa suka ce maka a zo a je wani wurin ba?
Babu wani bayani, kawai zo mu tafi.
Zo mu tafi kawai?
Eh.
Ai ba a zo mu tafi kawai, ai kamar akan kawo warrant of arrest a ce wane kayi kaza, saboda haka za mu tafi da kai.
Da ake san Najeriya ce.
To aka ce ka zo protest, ko in ce ka ce ka zo protest. Ka kuma samu kayi?
Eh, mun samu mun yi, kin san duk wajen da babu tsaro to akwai matsala.
Babba.
Kuma tsaro yanzu yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da muke fuskanta daga masu ƙwacen waya, masu sata, masu satan mota, sai mutane waɗanda suke arewa maso yamma, arewa maso gabas da kuma yanzu wajen kamar ɓangaren Benue ɗin nan, sai kuma a can kudu kin ga akwai Ɓangaren wajen Niger Delta ɗin nan. To duk inda ka duba al'umma ta ci gaba, za ki ga cewa 'yan sanda ana kula da su yadda ya kamata. Saboda su ne suke tabbatar da tsaro tun kafin abu ma ya yi nisa. Saboda suna ƙasa suna gani za su yadda za su yi. A samu a warware shi kafin ya girma. To mu kuma abin da muka lura da shi a nan shine a wannan aikin na 'yan sanda akwai matsaloli da yawa. To abin da ya sa duk ba a damu da matsalolin ba saboda mutane ba sa son 'yan sanda. 'Yan sandan sun yi baƙin jini saboda wasu daga cikin gurɓatattunsu suna uzura wa jama'a, suna yi wa mutane ƙwace, suna ɓata wa jama'a lokaci. Kuma wani lokacin har sukan ɗaure mutum ma ko su yi masa rashin adalci. Za ki ga kamar idan ana zanga-zanga wasu daga cikinsu ne suke harba mutane. To shi yasa jama'a ba su damu da halin da suke ciki ba. Amma kuma idan yanayi na aikin 'yan sandan yana cikin matsala, to tsaro shi ma yana ƙara lalacewa. Wanda shi kuma yake taɓa jama'ar da suke jin haushin 'yan sanda. Saboda haka dole sai wani ya tashi ya tsaya akan a gyara aikin 'yan sanda. Kin gane? Akan a gyara ba don halinsu ba. Saboda mun san aka gyara to su ma halayen nasu za a samu sauyi. To wannan shi ya sa muka zo saboda mahimmancin abun nan. Idan har aka kula da 'yan sandanmu, to ƙasarmu za ta ƙara tsaro. Duk inda akwai tsaro nan jama'a suke zuwa su zuba jari. Zuba jari kuma me yake kawowa? Yakan kawo bunƙasar tattalin arziki, yakan rage talauci, yakan kawo ƙarin ilimi. 'Ya'yanmu da jikokin ba su da wani in ba Najeriya ba. To kin ga ko dole mu zo muyi wannan abin da cewa jama'a ba sa goyon baya. Amma abu ne wanda in dai har aka cimma nasara za a ga amfaninsa.
Da kuka je wannan zanga-zangan, polisawan sun mara muku baya?
Eh, sun mara baya. Suna ta murmushi, suna ta godiya, suna ta addu'a. Akan cewa Allah ya ba mu sa'a wannan abu da muka ɗauko, Allah ya sa a samu sauyi, Allah ya sa a gyara.
Kuma kana ganin kamar za a samu sauyi?
Insha Allah, tunda duka hukumomi da masu faɗa aji da 'yan siyasa sun fuskanci abin da muke magana kuma sun tsaya sun saurari su tsofaffin 'yan sandan, sun ce nan da sati 2 za a fidda manufofi waɗanda za a kai majalisar tarayya domin a kama amince da waɗannan manufofi wanda zai sauya tsarin fanshin 'yan sanda. Idan aka gama wannan an ce za a kai wa shugaban ƙasa ya sa. To alhamdulillah, tunda dai yanzu an kai wannan matsayi, za mu ɗan zauna tukuna mu jira. Mu jira mu ga ya abin zai kasance. Idan aka yi kwana-kwana ko aka yi wasa da shi, to sai mu ƙara fitowa insha Allah.
Za ka jira sati 2n ko kuma za ka je ka jira feedback a gida?
Eh, zan jira sati 2n Allah ya yarda, da sati 2n ta cika. In dai aka samu wannan shi kenan sai hau jirgin in koma inda na fito.
Babu wani ƙashi a jikinka wanda yake fargaba ko tsoron abubuwan da kake yi?
Idan za ka tuƙa jirgin sama, dole sai ka san cewa wata rana zai iya faɗuwa wannan abu. To haka zalika wannan aiki na gwagwarmaya ka san cewa shi ma yana da irin nashi haɗarin. To ya shawara ta yanke, ta rage ga kai, za ka yanke. Na yarda in rungume irin haɗarin da wannan abin yake tare da shi ko a'a.
Iyayenka ba sa irin kiran ka su ce maka
A'a, ba sa yi. In suka yi haka kuma ai ba za a yi abin da ake ba, sai dai kawai sai addu'a. Su ce in dai akan daidai ake, to Allah ya ba da sa'a.
Duk wannan abun kuma saboda Najeriya ta gyaru.
To ai ba mu da wata ƙasa in ba Najeriya ba. Na ɗan zagaye ƙasashe da dama a duniya kuma za ki ga wasu ma mun fi su abubuwa da yawa. Amma su kuma yanzu sun fi mu ci gaba. Sun fi mu kwanciyar hankali. To mu ma za mu iya. Kuma ba za mu samu hakan kawai mu zauna mu ta addu'a ba. Dole sai an tashi tsaye an yi wani abu.
Kai da abokananka masu irin wannan tunanin, ku shigo ku yi haɗaka, ku shiga siyasa.
Akwai dai abokaina waɗanda su suke yi, kuma ina fata za su tsaya su ƙara koyon yadda ake yi, su ƙara ƙwarancewa. Amma ni ba na ciki. Da yake kin san ai a kowane irin abu akwai kowa da irin rawar da yake takawa. Su za su taka rawarsu ta siyasa ne kuma insha Allah za mu taka rawa na gani kowace jam'iyya, kowace ƙungiya, kowace al'umma da an tsaya an duba kuma an yi ƙoƙari an yi fafutukar ganin sun yi abin da ya dace insha Allah.
Ka yi aiki a BBC.
Me yasa ka bar aikin?
Ya, abin da ya sa na bari shine akwai aikina na koyarwa a China da na samu. Kuma daga can akwai damammaki da za mu iya samuwa mu taimaka mutanen da suke. Idan a nan ne nake zaune, ba zan iya samun waɗannan damammakin ba. To shi yasa sai na tsaya na duba in gani, da in zauna a gida ina ganin iyayena da 'yan uwana da abokaina kullum, ko kuma in tafi wani waje inda mutane da yawa za su iya samun abinci, wanne ne ya fi? To duk wanda aka tambaya wannan ya san wace amsa ce ta dace. Kuma alhamdulillah yanzu akwai mutane sama da 70 da saboda zaman da muke a can su kuma suna iya samun su ciyar da kansu da iyalansu.
Masha Allah. Kai, wannan magana da ya fito cewa mutanen staff ɗin BBC suna fuskantar ƙalubale, kai ba ta shafe ka ba?
To ai ni ban daɗe a can ba balle in ce ga ƙalubalen. Amma kusan kowane wajen aiki na da irin nashi ƙalubale. Sai dai kawai babban abin da mutum zai duba sai ya ga wannan wajen yana samun ci gaba ne ko ci baya. Ta haka ne za ka san wane irin ƙalubale suke fuskanta.
Wanda za ka yi sati 2 a Najeriya, za ka ci gaba da zanga-zangar ne ko kuma kawai za ku?
Zanga-zanga mun gama ta. In ba su yi wani abu ba, ba mu ga wani motsi mai kyau ba, wataƙila 1 ga watan August za mu iya ƙara komawa. Amma akwai 'yan abubuwan da muke mai da hankali a kansu. Akwai bincike da nake yi a kan gwamnatin Kano. Akwai badakala na kuɗaɗe masu yawa da nake ƙoƙari in.
Gwamnatin yanzu ko kuma wacce ta shuɗe?
Ta yanzu, ai abin da ya shuɗe yanzu ake magana saboda yanzu su suke ciki kuma su muke so su gyara. Sai kuma akwai batun JAMB. Akwai ɗalibai namu na arewacin Najeriya wasu waɗanda wajen rubuta jarabawar JAMB ɗin akwai tambayoyin da ba su fito ba wajen guda 10 ko 15. A garuruwa kamar Lagos su da aka fuskanci sun samu irin wannan matsala, an ba su dama sun sake. Mu ko a nan ba a ba mu dama ba. To shi ma wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke aiki a kai. Abokina Barista Abba Hikima ya rubuta takarda ga ita hukumar JAMB akan ta ba da bayanai dangane da wannan matsala. Irin wannan takarda muna ce mata FOI, Freedom of Information Request. Kuma in ba ka bayar ba za a iya kai ka kotu. To ba su bayar ba, yanzu muna shirin za mu danƙara su a kotu domin a ƙwato wa waɗannan matasa namu na arewacin Najeriya haƙƙinsu.
Mu mun san Ɗan Bello shi da yana mana skit ne. Rana ɗaya Kawu Mansur. Muna shan, muna dariyan mu, muna nishaɗi. One gurasa plus two gurasa equals to three gurasa. Muna nishaɗi, muna komai, rana ɗaya, rana ɗaya kawai kuma sai aka ajiye Kawu Mansur a gefe. Aka ɗauki wani sabon persona. Me yasa?
Kin san idan da yunwa a jikin mutum, dariya ma ba fitowa za ta yi ba. Saboda haka matsaloli ne na ƙasa suka ƙaru, musamman kuɗin mai da ya tashi, abinci ya ƙara tsada, duk komai ya tashi. Mutane suna cikin wani irin yanayi da dole sai mutum ya mayar da hankali sosai a wannan ɓangaren. Kuma haɗa bidiyo na da ɗan wahala, yana ɗaukar lokaci. Kusan kowanne zaki ka masa ka yi amfani da awa 4, 5, 6 kafin ka haɗa shi. To kin ga ko a rana ɗaya bai fi ka haɗa guda ɗaya ko guda biyu. Da wannan yanayi da ake ciki, wanda me kake so ka bai wa lokacin?
Kawu Mansur. Mu dai muna missing Kawu Mansur. Babu yanda za a yi Kawu Mansur ya come back?
Zai iya dawowa.
To.
Insha Allah in dai.
Mu ba mu ƙi wannan activism ɗin ba, amma idan aka ɗan yi sati ɗaya ana activism, sai ko da a duba rana ɗaya sai a ɗan kawo Kawu Mansur shi ma. In ma namansa ne za a ɗan dawo masa da shi, in ma dai a duba dai a gwada wanda za a iya ma Kawu Mansur ɗin.
Naman wanne a ciki kenan?
Wanda yake cin nan ya gayyaci Ɗan Bello ya ci, Ɗan Bello ya gayyato masa mutane aka cinye masa. Har aka kuma lashe masa foil paper nan, ba a kyauta wa Kawu Mansur ba ko kaɗan.
Aka shanye
Aka shanye roman. Kuma aka je aka ce shi ga cincin wai ya ɗan rage zafi. Tsakani da Allah ai ba a kyauta masa ba.
Shi ma ɗin ai kin ga yadda ya wasu Ɗan Bello wayo yake ya kawo abinci. Ya kawo abinci, ɗaya mai ƙwai guda uku, ɗaya kuma mai ƙwai guda ɗaya. Da ya ajiye sai suka sauya. Ya je ɗauko lemo da suka sauya, yana dawowa sai wanda suka sauya ɗin Ashe akwai ƙwai ya kai ya ƙwai ta ƙasa.
Sanin halin su ɗan Bello ne suka mai musu abin da ya yi na ai. Ai ba a kyautawa.
Ba a kyautawa.
Ba a kyautawa kawo Mansur, kuma shi ba wani mai tashi hankali ba ne. Kawo Mansur ko shi abin shi ya ɗan ci abinci ne. Ɗan wasu ya ci abinci ne kawai. Ka ce ana badakala a Kano. Ya aka yi kasan ana badakala a Kano?
Eh, ina yan bincike ne, akwai kuɗaɗe da muka gani suna ta fita.
Kuka gani?
Eh, amma kuma idan ka je ka duba abin da aka ci an yi da su, sai ka ga babu. To shi ne muke ƙoƙari mu fahimci girman abin. Kuma kin ga gwamnati wadda ta ce ita jama'a ce, ita ba kamar sauran ba ce, ya kamata a ce ta riƙe alƙawarin. To kin kuma hakan ya saɓa, ya kamata a musu gyara saboda matasa su gani su san in za su shiga shugabanci ga in ka ɗauki alƙawari ko ka ce ga abin da za ka yi, to ya kamata ka yi shi.
Yanzu gyara ake so a musu kenan.
Eh, yanzu sun gani za su gyara saboda shi gwamnan da ya ga inda aka nuna matsala za ki ga ya sauri ya yi wani abu a kai, sai dai wannan ban san yadda za a yi ba tunda an sace kuɗi ne masu yawa. Ina aka kai su, ya za a fito da su?
Yanzu in tambaye ka mana, kamar lauyoyi nawa kake da shi a ajiye wanda yau idan aka ce an kama ɗan Bello za su tashi sai?
Gaskiya ban san adadin su ba, alhamdulillah.
Kuma dukkan su pro bono ne, kawai jira suke ka ce wane taho su taho?
Insha Allah.
Ba wai ka biya retainer ba ne ba kuma ba, kawai waɗannan kawai su kawai suna goyon bayan abin da kake yi.
Duka akwai har retainer ɗin.
Har retainer ɗin kana da shi? Akwai SANs a cikin su?
Eh, akwai.
Kuma babu wani ƙashi a jikinka da yake jin anya ɗan Bello ba za ka koma China ka kawai ka ci gaba da abin da kake maka?
Babu.
Najeriya dai ita ce a gaban ka.
Gaban mu.
Najeriya dai ita ce a gaban mu.
Insha Allah.
To ya ake ci da su Sheikh Bala Lau? Ana cire Izala a ciki, dan mu ne.
To dama babban abin dai ba kuma shi wannan malamin ba ne shi kaɗai, a'a. Su malaman addini har a ɓangaren Kirista ɗin suke kusantar gwamnati shine matsala. Idan suka yi irin wannan kusa-kusa ɗin ana ba su ayyuka ko suna yin ayyuka, wanda yake baka abinci ba za ka fito ka masa gyara ba, za ka fito ka masa gaskiya ba. Wannan babban matsala ce. In har jama'a suna bin su suna sauraron su, amma su kuma shugabannin da suke tare da su ba sa iya gaya musu gaskiya, to wannan zai iya kawo masifa da bala'i iri-iri a cikin al'umma. Kuma abin da yake kawo kenan.
Akwai malamin da ya taɓa hawa mimbari ya ce lokacin da bayi da access to gwamnati ya yi wa'azi akan mimbarinsa, amma yanzu da yake tare da su ba sai ya fito ya yi akan mimbari ba, yana musu a ɓoye. Ba ka ganin kamar su ma suna yi a ɓoyen ba sai sun yi a mimbarin ba ne?
Ni da abin da za su faɗa yanzu tun da muka ga irin abubuwan da suke yi a baya, a bayan fage, wannan ni ba zan tsaya na mai da hankali akan irin waɗannan surutun nasu ba.
Fafutukar da kake yi, wannan activism da kake yi, kana ganin kamar akwai wani particular sector a Najeriya da ba za ka iya taɓowa ba?
In dai har abin nan Ya shafi talaka, ko menene sai an taɓa shi.
ya shafi talaka.
Ko wane ne, in dai har ya shafi talaka. In har yau aka fito aka ce a'a ban da wannan, to shi kenan gobe ma ban da wancan, jibi ban da wannan, kuma babu adalci kenan. Kuma rashin adalci na ɗaya daga cikin abubuwan da muke yi. Saboda haka idan har ba za ka yi adalci a cikin aikin ba kuma kana rajin rashin adalci, ka zama munafiki.
To wace shawara za ka ba matasan Najeriya akan wannan gwagwarmaya da kake yi? Me kake so ka ce gare su?
Shawarar da zan bayar shine ku fidda tsoro, ku miƙe tsaye. Duk abin da kuke buƙata za ku iya samu. Kuma ko me kake so ka zama za ka iya zama. Amma fa ba wanda zai ɗauko abu ya baka a baki. Kuma ba wanda zai bari ka zo ka ƙwace masa kujera ko ƙwace masa matsayi ko ƙwace masa aiki. Sai ka tashi fa ka wafta. Sai ka tashi da sassafe, ka yi karatu, ka yi addu'a kuma ka fita ka je ka nema. Bacci ba zai taimaka maka ba. Kuma idan baka tashi ka faɗi sau da yawa ba, ba za ka samu jajircewa da gogewa da za ka yi nasara a rayuwa. Saboda haka sai an fidda tsoro. Abin da ka ji kana tsoro shi ya kamata ka yi.
Kuma Allah ya so ya yarda, in dai har za ka yi da zuciya ɗaya, to za ka samu nasarori iri-iri a rayuwa. Kuma wannan nasarorin naka zai sa mu samu ƙasa mai lafiya, mai daɗi, mai tsaro, wanda 'ya'yanmu da jikokinmu za su yi tashi a cikinta.
Hausawa sun ce laifin daɗi ƙarewa. Yau ma a nan za mu dasa aya cikin shirin namu na Zo Mu Zauna. Sai kuma wani makon idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Ziya'atul Haq Usman Tahir ya ce da ku assalamu alaikum, kuma tana fatan a dawo mata da Kawu Mansur insha Allah.